من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a ci gaba da karatu a wannan darasi namu mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani. A yau wani tsiro ne za mu yi bayaninsa wanda yake mutane da yawa sun san shi, wanda da Hausa ana ce masa rufe rumbu, da Fulatanci yare mu kenan ana ce masa maɓɓurumbu, da Turanci ana ce masa sensitive plant, sensitive plant. Sannan kuma da yare na kimiyya, botanical name ɗinsa kenan, ana ce masa Biophytum sensitivum, Biophytum sensitivum. Ga ainihin surarsa. Wannan shine sensitive plant ko kuma rufe rumbu ko maɓɓurumbu da Fulatanci. Abin da yasa ake ce masa maɓɓurumbu ko kuma rufe rumbu, za a gan shi a buɗe, amma kana taɓa shi sai ganyensa sai haɗe. Daga baya sai ga ganyen sun ware. Kuma ana samun sa ne da damuna a wurare daban-daban a wannan duniya tamu. Waɗanda suka yi rubutu a kansa nan ma ba 'yan Najeriya ba ne, ta inda za ka gane cewa ba namu na ƙasar nan kawai ba ne, mutanen Indiya ne suka yi rubutu a kansa muka samu wannan bayanin da za mu muku a yanzu. Ana ce masa rufe rumbu da Hausa, maɓɓurumbu da Fulatanci, da kuma sensitive plant da Turanci. Botanical name ɗinsa kuma Biophytum sensitivum. Wannan shine. Aka ce wannan tsiro ɗin yana da sauƙin ganewa. Saboda me? Saboda kana taɓa shi ganyensa zai rufe, ya rufe kirif, sannan daga baya sai ya buɗe. Yana da ainihin magungunan da yake sosai, shi yasa masana magunguna suka sako shi a cikin kundaye na magunguna daban-daban. Ga ainihin kaɗan daga cikin magungunan da yake kamar yadda aka kawo. Yana taimakawa wajen matsewar fitsari, kamar bawulin da baya fitowa. Sannan babbanta kuma yana taimakawa wajen rugurguza tsakuwar ƙoda. Kaga ai wannan babban aiki ne. Wanda yake da kidney stone, tsakuwa a ƙodarsa kenan, idan ya yi amfani da shi, wato za a wargaje ta kamar yadda za mu yi bayani a gaba. Sannan kuma yana da ruɓa tari, yana ruɓa tari. Mutum ya ruɓar da tarin, ya yi kake shi zuwa waje. Sannan kuma yana taimakawa wajen fitsari mai zafi, kamar waɗanda suke fitsari mai zafi ko kuma su dinga jin raɗaɗi a mara, to yana taimakawa sosai a kai. Sannan kuma yana fasa, yana fitar da tsakuwa daga cikin mafitsara da kuma wannan, can mun faɗa a ƙoda, nan kuma yana fitar da mafitsara na stone ɗin daga ko a ƙodar yake ko a mafitsara. Can an ce yana niƙe shi, nan kuma aka ce yana fitar da shi. Wato duka ayyuka biyun zai iya yin su kenan. Sannan kuma yana maganin abscesses. Abscess shine a samu kamar maru, wani abu ne mai kama da maruru wanda yake samuwa a dubura ko a waɗansu wurare inda za a samu wani wuri ya yi ɗiwa ta can ciki ba ta waje ba, shine abscesses. To in an samu irin wa'annan, wato yana warkar da su domin suna da wahalar warkewa. Ciwo akan doron fata ya fi sauƙin warkewa akan ciwo da yake can ciki a matse.
Sannan kuma masana suka ce yana warkar da tarin TB. Kaga babbar magana kenan. Masu tarin TB suna fa'idantuwa da shi. Sannan yana warkar da gonorrhea, ciwon sanyi wanda mutum zai dinga fitsari na ɗiwa da jini. Sannan yana warkar da ciwo, sabon ciwo na rauni ko kuma tsohon ciwo. To waɗannan dai su ne abubuwa guda wajen 10 da aka kawo cewa wannan sensitive plant ko kuma rufe rumbu yake magance su. Kaga ai ya kai da a saka shi a cikin kundaye na magunguna saboda tasirinsa a kai. Yake cewa to nan za mu shiga bayani akan ya ake amfani da shi akan waɗannan cututtuka. Aka ce yadda za a yi amfani da shi akan cututtuka shine ana tafasawa, a tace shi, sai a sha. Idan aka a wannan tsarin yana magance cututtuka wajen guda takwas cikin 10 da muka ambata. Cututtuka guda 10 cikin takwas da muka ambata, kawai tafasa shi ake, a tace, a sha kaf ɗaya sau uku a wuni, kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin na dare. Cututtuka guda tara ɗin, takwas ɗin su ne: rashin fitan bawali, wargaje ko narke ko dandaka tsakuwar ƙoda, sannan kuma ruɓa tari, fitsari mai zafi, fitar da tsakuwa a cikin ƙoda ko a cikin mafitsara, sannan warkar da ciwo na ciki wanda kamar a samu wuri an samu ciwo mai ɗiwa a ta ciki, kamar cikin dubura. Sannan kuma abinda na manta ma ban faɗa ba, yana warkar da asma, ciwon asma, yana warkar da ciwon tarin fuka. Wato da asma da tarin fuka da ciwo a ta can ciki wadda ya ruɓa har ya ɗiwa, kamar ta dubura ko ta can ciki, sannan ya fitar da tsakuwar cikin ƙoda ko cikin mafitsara, sannan ya warkar da zafin fitsari, ya ruɓa tari, ya fasa tsakuwar ƙoda, sannan ya fito da bawali wadda yake matsewa. Duka tsari ɗaya ne, shine a tafasa, a tace, a sha, a sha sau uku a wuni kafin abinci da awa guda. Kaga ai wannan wani abu ne babba, barantana ma kuma gashi ana samun su a cikin damuna, muna yanayin damuna. Kaga wanda yake da ciwon ƙoda, wanda yake da ciwon asma, wanda yake da ciwon TB, to sai ya tanade shi da yawa yadda zai sha shi na tsawon lokaci. Gashi nan duk wanda ya san, duk wanda yake shiga jeji ya san cewa wannan tsiron ana samunsa. Wannan kenan. Sannan masana suka ƙara cewa wa jijiyoyinsa, waɗannan jijiyoyin kenan, waɗannan jijiyoyin, wato ana amfani da su a kan me? A kan ciwon gonorrhea, ciwon sanyi na maza da mata wanda yake ɗiwa da jini. Sannan yana hana wato haɗuwar, yana hana samuwar tsakuwar ƙoda. Nan can aka ce yana fasa ta in ta samu, yakan fitar da ita. To duk wanda yake da al'adar cewa idan ya sha, idan ya magance ta, za ta sake taruwa kuma du, to sai ci gaba da shan wannan jijiyoyin kenan. Za su taimaka masa su hana wa ƙodar developing ɗin wannan stones ɗin, wato su hana ginuwar tsakuwar ƙoda. Wato mai ma'ana kenan, idan ƙodar ta samu matsala na tsakuwa ko mafitsara, to za a iya fasa su, za a iya kuma fidda su waje ta hanyar wannan magani. Sannan kuma idan aka fitar da su ɗin, in aka yi amfani da jijiyoyin su kuma za su hana sake ginuwar tsakuwar ƙoda ɗin a wa'annan wurare guda biyu. Ita ce maganar da muke so a gane. Sannan kuma aka ce musamman cututtuka da suke cikin mafitsara da ƙoda ɗin yakan magance su, yakan magance su. Abu na gaba aka ce tsabarsa, yana da tsaba. Idan ka duba nan za ka ga akwai alaman 'yan furanni haka, ga su nan. Wannan 'yan furanni ɗin suna yin ainihin tsaba. To wannan tsabar ita kuma me take magancewa? Wato tana da matuƙar tasiri wajen warkar da ciwo.
musamman ciwon da ya ƙi warkewa. Suka ce idan kuma ainihin tsabar ba za ta samu ba, to a yi wannan, a niƙa ganyen, sai a dinga maida shi, sai a dinga saka shi a cikin ciwo. Yana da matuƙar tasiri a wajen warkar da irin waɗannan ciwo ɗin. Wannan shine abun da ya sawwaƙa a dangane da ainihin shi wannan magani ɗin. Sai kuma darasinmu na gaba, wato shine gurjiya. Gurjiya dai kamar yadda muka faɗa, ga ta nan. Wannan ita ce gurjiya. Gurjiya bishiya ce wacce a jikinta akwai ƙaya. Ga ta nan, wannan shine ganyenta, wannan kuma shine sassaƙinta. Bishiya ce babba, ita ma bishiya ce mai albarka wacce take da sinadarai daban-daban waɗanda suke maganin abubuwa daban-daban. Ita gurjiya sunanta da Hausa kenan, da Turanci ana ce mata silk cotton tree, silk cotton tree. Sannan kuma sunanta na kimiyya kuma ana ce mata Bombax malabaricum, Bombax malabaricum. Suka ce wannan bishiya ɗin bishiya ce doguwa idan ta samu muhalli, wacce take samuwa a wurare daban-daban na duniya. Tana da rassa manya-manya, tana da fure ja, tana da ƙaya-ƙaya a jikinta, wanda takan jure ainihin yanayi na wurin da ta samu kanta a ciki. Tana da magunguna da yawa, ga kaɗan daga cikinsu. Akwai ita anti-inflammatory ne, wato tana maganin kumburi, tana saɓe kumburi kenan, ta baje shi. Sannan kuma tana da sinadarai da suke warkar da ciwo, tsohon ciwo da sabon ciwo. Sannan kuma tana taimakawa sosai wajen tsaftace jiki. Idan aka yi amfani da ita kamar yadda za mu yi amfani, za ta sa jikin mutum ya yi kyau. Sannan kuma tana maganin tsugunon jini a dalilin basur ko kuma gudawa ko atini. Sannan kuma tana maganin tari. Sannan tana maganin ciwon ciki. Sannan kuma tana maganin kumburin cikin baki. Sannan tana maganin matsalolin maɗaci wanda yake tare da hanta. Sannan tana magance yawan fitan sinadarin cikin maɗaci ɗin, wato shi ita maɗaciyar, ya fitar da sinadarinsa sama da buƙata. Sannan tana maganin cututtuka na cikin jini. Sannan tana taimakawa kuma akan matsaloli na zautuwar ƙwaƙwalwa, zautuwa ta ƙwaƙwalwa. To ya ake amfani da ita? Masana suka ce wannan sassaƙin shi ne za a kirɓa. Wato idan aka kirɓa shi, misali a yana ɗanyensa, sai a shafa akan wurin da yake kumburi ne, yana saɓe shi cikin sauri. Ko kuma idan gari ne, a jiƙa shi a shafa a kai. Sannan kuma abu na gaba, fulawarsa, furensa ja ne, furen ita wannan bishiya ɗin. Furen akan lausasa shi in ya bushe, sai a saka shi a cikin ciwo da ya ƙi warkewa. Yana da matuƙar tasiri a warkar da ciwo sabo ko kuma tsohon ciwon da ya ƙi warkewa. Sannan ana samun ɗeshi, wato harcen ganyen, sama-sama na ganyen kenan, a haɗa shi da madara. Yauwa, to sai a yi wannan, a dinga shafawa. Yana taimakawa wajen da ya yi wannan, wajen da ya canja launi, kamar ko a dalilin saɗaure ko wani abu makamancin wannan, wurin ya dawo hayyacinsa. Wato aka niƙa garin kenan, aka haɗa da madara, aka shafa a wajen, wurin zai koma hayyacinsa. Abu na gaba, ana tafasa ainihin wannan sassaƙe nasa kenan, ko ma da fulawar tasan, A duk ana amfani da su a sha domin basir ɗin da yake zubar da jini ko kuma gudawa ko atini da ke zubar da jini. Akan tafasa wannan a tace a sha domin wannan. Akan tafasa furensa ja domin a tace a sha saboda basir ɗin da yake zubar da jini ko atini ko kuma gudawa. Sannan ainihin 'ya'yansa, yana da 'ya'ya dama, ana tafasa 'ya'yan a yi amfani da su, a kuskure baki za a dinga yi ana zubarwa, ana gutsa a kuskure baki a zubar. Yana taimakawa wajen tari mai bibiya. Ba wai haɗiyewa za a yi ba, gargling ɗinsa za a yi, wato a saka ruwan a baki da ɗan ɗumi-ɗumi, a kuskura, a kuskura, a zubar, a kuskura, a kuskura, a zubar. Yana taimakawa tarin da ya ƙi tsayawa. Sannan kuma yana da wannan, yana da gum, wato ƙaro kenan a jikinsa. Ƙaron nan yakan taimaka sosai akan matsalolin me? Akan matsalolin ciki. Ƙaron akan yi amfani da shi, misali, akan jiƙa shi sai a sha, ko kuma a mai da shi gari, a ɗauki rabin teaspoon a sa a cikin abin sha a sha. Zai taimaka akan me? Ciwon ciki, kumburin baki, zai taimaka a matsalolin maɗaci, zai taimaka a yawan fitar ruwan maɗacin, over kenan, zai taimaka kuma a cikin matsaloli na cikin jini. Wannan kenan. Sannan kuma abu na ƙarshe shine yana taimakawa sosai a magance matsalolin zautuwa, shi ɓawon kenan, ɓawon. Allah saka wa wani malam, wani dokta a Kano, wanda na taɓa jin laccarsa, wanda ya ce practical ya gwada. Saboda haka, kamar yadda ya bayyana wa jama'a, mu ma za mu bayyana wa jama'a. Don wannan gaskiya ba wai na karanta a littafin wani ba ne. Na ji ne daga bakinsa yana karantar da 'yan diploma wanda suke akan traditional medicine. Diploma ce akan traditional medicine. Magungunanmu na gargajiya yake musu diploma, yake cewa sassaƙen gurjiya yana magance matsalolin ƙwaƙwalwa, musamman na yara. Yaro da za ga an haife shi gaɓo, yana zubar da yawu, sannan yana wauta. To, ko kuma ko da babba ne ma, duk wanda yake da matsala ta ƙwaƙwalwa irin wannan, musamman wanda aka haife shi da ita ko makamancin wannan, yake cewa sassaƙen ne ake jiƙawa, ɗanyensa ake jiƙawa a ruwa a sha safe da rana da yamma, yana taimakawa wajen tsaftace ƙwaƙwalwa daga wa'annan cututtuka ɗin. Yace wannan shi abun da ya gwada ne ma ya gani. Ya ce a dalilin wannan da yawa wani ɗansa ya warke, ya biya masa kuɗin Makka. A dalilin wannan aka ba shi kujerar Makka. Ana ce masa Malam Kabiru Kano, wani babban dokta ne, ya karanta likitanci na zamani, kuma ƙwararre ne, gwani ne na gwanaye a magunguna na gargajiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fata waɗanda suke da ‘ya'ya ko da manya ne waɗanda suke fama da irin wannan zautuwa ta ƙwaƙwalwa, kaga yaro gaɓo, yawu na zuba, ga wauta, yana yin shirme, na daga irin su autism da disorders daban-daban da suka shafi ƙwaƙwalwa, ko da manya ne, a jarraba wannan, za a iya dacewa, saboda magani ai ikon Ubangiji ne. Wannan kenan a dangane da ainihin bishiyar wannan gaba, wannan bishiyar da muka yi bayanin ta yanzu. Bayaninmu na gaba shine tattasai. Tattasai dai kowa ya san shi, abun miya ne. Ga shi nan. To, tattasai abinci ne kuma magani ne, bai tsaya ga ainihin miya kawai ba. Tattasai ko kuma tattashi da sunansa da Hausa kenan ko? Da Turanci ana ce masa sweet pepper. Sweet pepper. Sannan sunansa na kimiyya kuma ana ce masa Capsicum annuum. Capsicum annuum.
Suka ce tattasai yana daga cikin dangin magunguna wanda ake ce musu Solanaceae. Ya ce tattasai wannan yana bayyana ko kuma yana samuwa a launoni daban-daban. Ana samun ja, ana samun ruwan ɗorawa, ana samun ma ruwan wannan, ana samun kore shatak, ana samun dai kaloli daban-daban na tattasai. To tattasai bai tsaya akan a yi miya da shi kawai ba, yana da matuƙar magunguna da yake da su. Na farko ya ce yana gina jiki, yana da sinadarai da suke gina jiki, yana da irin su potassium, calcium, phosphorus, yana da minerals daban-daban, yana da vitamins daban-daban a tattare da shi. Wannan kenan. Za mu ji yadda za a yi amfani da shi domin a fa'idantu. Sannan abu na gaba, tattasai yana tsaftace ainihin jiki daga me? Daga toxicity, daga gubobin da ake ci ta hanyar abinci. Yana tsaftace kuma ainihin fatar jiki ta yi haske. Kamar yadda jikinsa yake da haske, haka fatar mutum za ta yi haske. Sannan kuma yana taimakawa magance iska da ta shaƙe a cikin ciki. Sannan yana taimakawa a ciwon ciki. Sannan kuma yana taimakawa ciwon agalawa. Yana taimakawa zazzaɓi da ake ce masa scarlet fever. Yana taimakawa rashin narkewar abinci. Yana taimakawa ciwon da ake ce masa yellow fever. Yana taimakawa gudawa, basir, yana taimakawa hawan jini. An ce likitoci sun ce masu hawan jini su daina cin spices, abubuwa masu yaji. Hikimar haka ita ce abubuwa masu yaji za su tsinka jini ne. To dama ko mai hawan jini kuma jini ne yake ta gudu over. To idan aka sake tsinka shi, kaga zai sake ci gaba da gudu sama da kima ko? To gashi tattasai yana da yaji, amma kuma an ce yana maganin hawan jini ma, ya aka haka? To shi yasa wato abubuwa na gargajiya, abubuwa na naturals duka, wato in kaga an faɗa to akwai dalili, za mu ji a gaba. Sannan yana taimakawa ciwon gadon baya, ciwon gadon baya can wajen kunkumi, inda idan ciwon ya samu, in an je asibiti aka ji ana cewa yana da ciwon L1, L2, L3, L4, lumbar regions ɗinsa sun samu matsala, ko an samu degeneration, ko an samu wannan kyphosis ko lordosis ko da abu makamancin wannan. To wannan duka tattasai shi ma na da tasiri a kai wajen warkar da su. Yana magance can ƙasa wajen coccygeal, shine malaman addini likitoci suke ce masa us us, ususiya kenan. Us us waɗansu ƙasusuwa ne guda huɗu ƙasa da ainihin lumbar region. To su ma in su samu matsala, tattasai yana da tasiri a kai. Sannan yana maganin raɗaɗi, rheumatism kenan. To yaya ake amfani da shi? Masana suka ce idan aka ci tattasai, in ana so a samu sinadarai na minerals da vitamins nasa, to a dinga cinsa a ɗanyensa. Ma'ana za a samu abu da ake buƙata kawai, in ka buɗe shi sai ka cire yajin, sai ka ɗan cire, sai ka ɗan yanka shi akan irin su latas ko kabeji ko kwaɗon rama ko kwaɗon zogale. To in za ka ci shi a nan, za a samu sinadarai waɗanda za su, wato za su sinadarai na wannan vitamins da minerals. Sannan kuma aka ce tattasai yana da juice ɗinsa, ana yin juice ɗinsa da carrot juice, a haɗa shi da karas, a yi blending ɗinsa, a tace, to sai a sha. Wannan zai tsaftace jiki, ka ga jiki ya yi haske, ya yi kyau, musamman 'yan mata da samari waɗanda har ma tsoffi wanda suke so su ga jikinsu ya yi kyau. A dinga blending ɗin tattasai da karas, wato za a samu wannan effect ɗin, musamman ma kuma a samu a sa zuma, ka sha sau biyu sau uku a wuni, tambulan ɗaya, za ka ga jikinka ya tsafta, ya yi kyau, ya yi suwal suwal yadda ake so, musamman 'yan mata masu son ado da samari. Sannan kuma yana maganin gases da suke cikin ciki, ciki ya kumbura dam. To nan ana so wato a samu shi tattasan, wato rabin lita, a samu tattasan Da alayyaho kaɗan, sai a haɗa su, a yi blending ɗinsu, sai a tace, sai a sha. Duk wanda yake da yawan ciwo ciki, wanda ciki ke kumbura, zai rabu da wannan. Sannan kuma in an haɗa juice ɗinsa, in aka tace aka sha, yana maganin ciwon ciki. Sannan kuma shi ainihin tattasan nan ana amfani da shi amma a ciwon wannan maƙoƙo, ciwon wuya na agalawa kai nake nufi. Shi ma idan aka sha zai magance shi. Zai taimaka kuma a zazzaɓi na scarlet fever, zai taimaka a gudawa, basur, har da hawan jini. Shi ne za a markaɗe, a yi blending ɗinsa da carrot, a dinga sha, zai magance wa'annan. Sannan kuma yakan taimaka in ana shansa, zai taimaka a wannan ciwon gadon baya da muka lissafa na lumbago da neuralgia da rheumatism, wannan ciwon bayan da ake kasa zama da shi, musamman a yi blending ɗinsa, a tace, a sa zuma a sha, a yi da safe, a yi da rana, a yi da dare kafin cin abinci guda uku nan, zai taimaka. Sannan kuma a jiƙa shi cikin man zaitun, a daka shi, kirɓa shi, a sa shi cikin man zaitun mai ɗumi, in a bar shi ya wuni ya kwana, sai a tace, sannan kuma sai a dinga shafawa a wannan wurin, zai taimaka wajen wannan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.